A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya nuna mu wannan rana da aka rantsar da mu a matsayin sabbin shugabanni na Katsina Central Market, wadda aka fi kira da Fatima Baker Market. Muna ma Allah godiya, kuma muna ma 'yan uwa da abokan arziki godiya yadda suka ba abubuwan da suke yi suka zo domin su taya mu wannan murna da farin ciki. Muna miƙa godiyarmu ga mai girma gwamnan jihar Katsina, wanda ya samu wakilcin special advisor nashi na market and development, watakan Manir Ma'azu Ruma. Kuma muna miƙa godiyarmu ga mataimakin gwamnan jihar Katsina, Malam Umar Faruk Jobe, shi ma da ya samu wakilci na mataimakin chief of staff, watakan Muntari Saulawa. Muna miƙa godiya ƙwarai da ainihin da shugaban chief judge na jiha, shi ma da aka samu wakilcin Hajiya mai shari'a Hajiya Basira. Muna miƙa godiyarmu ƙwarai da ainihi. Muna kuma ƙara gode ma al'ummar kasuwanmu yadda suka ba mu goyon baya da haɗin kai aka yi wannan taro lafiya aka gama shi lafiya. Muna roƙon Allah kuma ya riƙo da hannunmu, ya ba mu ikon adalci ga wa'annan bayin Allah da suka zaɓe mu, kuma Allah ya shige mana gaba a cikin wannan kasuwa tamu. To alhamdulillah, ƙudurin mu dama tuni mun riga mun ayyana shi. Idan Allah ya ba mu wannan shugabanci, za mu yi ƙoƙari mu ga mun kawo nasara da ci gaba a wannan kasuwa, kamar ɓangaren tsaro da kuma ɓangaren tallafa ma ƙananan 'yan kasuwa har da su manyan 'yan kasuwa insha Allah. Sannan kuma muna da ƙuduri na wanda za mu haɗa kawunan 'yan kasuwanmu mu zama matsinciya a tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Duk lokacin da magana za ta hito daga bakin ƙungiya, to duk wani ɗan kasuwar da ke cikin wannan kasuwar zai kasance yana cikin wannan magana, kuma abin da aka hito da shi zai yi amfani da shi ya bi shi, don ba za mu ƙirƙiro abin da za mu kawo ma 'yan kasuwanmu akasi ko na rashin ci gaba ba. Duk abin da za mu fito da shi, za mu fito da abu ne wanda za a samu na ci gaba ne za mu kawo. To alhamdulillahi, kamar tallafin da muke nema a taimaka ma 'yan kasuwanmu bai wuce tallafin da gwamnati take bada wanda bai da ƙari. Misali, kowa ya riga ya san harkar da yadda kasuwa, yanayin da kasuwa ta shiga yanzu, tattalin arzikin ya riga ya ɗan canza gaskiya. Kasuwanci ya ɗan yi ƙasa a jihar Katsina. So muna neman gwamnati da ta taimaka mana ta bi hanyar da ake bi a samo bashin da bai da ƙari da ruwa. So muna ganin idan aka same shi, za mu taimaka ma ƙananan 'yan kasuwanmu kuma da manyan 'yan kasuwanmu, kuma in Allah ya so ya yarda mun san cewa za a samu a biya shi cikin lokacin da ya kamata a biya shi idan aka ce babu ruwa cikin shi. To shine ɗan kasuwa ya fi so kuma ya fi ƙauna, saboda yana da garantin cewa wannan kuɗi za su taimaka mashi kuma za su yi albarka a cikin kasuwar shi.